Za mu shiga cikin Suratu Takathur. Allah maɗaukin sarki, Suratu Takathur za mu karanto da sannan kuma mu faɗi a kaɗan daga cikin abin da ayoyinta suke nufi. Bismillahir Rahmanir Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Allah maɗaukin sarki ya ce ba da Bismillahir Rahmanir Rahim, alhakumut takathur, wato yawaita abubuwa na duniya ya shagaltar da ku, shine at-takathur. Hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci makabartu ta hanya mai ta hanya abin ne ku a ciki kenan. Allah sawfa ta'lamun, a lallai da sannu za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sannan lallai da sannu za ku sani. Duk da yake kusan akwai malaman da suke cewa kamar Shaukani, za mu zo mu a faɗakar cewa duk kalla gaba ɗaya da ta zo a cikin wannan surar ya ce ana nufin rad da zajar, kamar ana tsoratar da mu ne, lallai fa mu kula, za mu san kaza, sannan za mu san kaza. Kalla law ta'lamun. Waɗansu kuma daga cikin malamai sun yadda akan biyu, amma ta ƙarshe sun ce ana nufin haƙƙan, kamar yadda na gaya mana kalla tana zuwa da ma'ana guda biyu. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, a lallai da kun san ilimi na yaqini, ilimi na tabbas, la tarawunna al-jahim, a yake cewa lallai da kun ga aljahim, ita ce wuta. Thumma la tarawunna aljahim, sannan lallai za ku ga wannan, thumma la tarawunnaha ainal yaqin, kuma lallai za ku ganta wato gani na ainihi na kire-kire. Za mu zo mu faɗi bambanci tsakaninsu. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, lalle kuma za a tambaye ku game da ni'ima da Allah madaukakin sarki ya muku. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu tsaya mu tsokaci, mu wa kanmu wa'azi game da shi. Faɗin Allah madaukakin sarki, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. A waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun faɗi cewa yana daga cikin dalilin sauka wannan sura gaba ɗayanta, a lokacin da aka saukar da ita akwai mutanen da kowa yake alfahari da abin da yake da shi. Mu muna kaza, mu muna da kaza, ku ba ku da shi. Mu kai har ta kai suka je makabarta suna cewa ai a cikin mu wane ya mutu akwai kaza, wane ma akwai kaza. Duk da yake waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan dalili da'ifi ne. Daga cikinsu akwai Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala, ya nuna cewa wannan kawai sura nazalat ibtida'an, an saukar da ita ne kawai dan wa'azantar da mutane min duni sabab, ba tare da an makala mata wani dalili na sauka ba. To sannan daga ciki akwai mas'ala ta zurtum. Za mu ga yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi kan cewa akwai tada mutane ranar gobe kiyama, tunda wannan ziyarar da ake nufi bayan mu je ziyarar makabarta ba. Zurtumul maqabir ɗin nan ana nufin ka je abin ne ka, kaga sai aka mai da abin kamar ziyara. Kuma mun san ziyara idan aka je ba za ka zo ka ce ka kawo mutum ziyara ba a kai shekara 3 ko shekara 4 a wurinsa, shi ma wani abu da ya tanada naka da nashi gaba ɗaya sai bajet ɗin shi ya rushe. To kaga ziyara ita ɗan lokaci ne ake kaiwa, idan aka gama kwana ɗaya kwana biyu sai a tafi. To da Allah ya ce zurtumul maqabir, ka kama akwai ishara ila alba'ath, wato nuni akan cewa lallai za a tada mutane daga cikin kabarrukansu. To sannan na mana isara kan abin da ya shafi kalla, kuma yana daga cikin fa'idar da za mu ɗauka shine duk inda muka ga kalla, kalla mu tabbata wannan ayar aya ce makkiya, wannan mu ɗauke ta ka'ida. Kalla duk inda muka ga an ce kalla sawfa ta'lamun, kawai aya ma cewa zaka iya kafa hujja akan wannan cewa aya babu wata aya madaniya da kalla ta zo a cikinta. Sannan yana daga cikin abin da ya shafi kalla ita kanta, za mu ga tun farkon Alkur'ani har zuwa rabinsa bai magana da kalla ba, sai da aka zo Suratu Maryam. Nake ji lafazi na farko da ya zo na kalla shine me?
Kalla kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Kuma kun ga surat Maryam a sura ce Makkiya. To shi yasa daga cikin baitin da suke kafa hujja da shi kan tabbatar da wannan suna cewa wa ma nazalat kalla bi Yathriba fa'alami. Yathriba mun san Madina kenan. Suka ce ba za ka taɓa samun kalla ta sauka a cikin suwar ɗin da suke madaniya ba. To kuma na gaya mana sabanin malamai kan wasu suna ganin kalla a nan harf zajir ce warada, waɗansu kuma suna ganin tabbatarwa ne. Amma al'amur sahal, wannan ba shi da matsala da yawa. Kusan dai za mu iya ɗaukar maganar da take nuna cewa kamar dai tsoratar da mu ake, tunda gashi uslubin ayin ma duk akan kiyama ake magana, sannan kuma ana magana cewa abin da muka shagalta da shi na duniya mu bar shi, mu dawo kan abin da zai fushe mu na daidai wanda zai cece mu ranar gobe kiyama. A nan surar kusan sura ce a bayyane, ba sai mun kutsa da yawa a cikin, musamman saboda lokaci, tunda insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu ga sai mun kai ƙarshen makarar da aka sa. Allah maɗaukin sarki yana wato tsawatar da mu da bayin Allah gaba ɗaya, sawa'an waɗanda suke musulmai ma ko ba musulmai ba, gaba ɗaya ana nuna mana shagaltar da muke da duniya kamata mu kula, ya kamata mu shiga taitayen mu, saboda rayuwar bai kamata a ce an shagaltu irin mu yadda muke shagaltuwa da ita ba. Sannan at-takathur, ba ana zargin ka ba kan ka nemi abinci da shauransu, ana nufin yadda muka maida ita rayuwar ta duniya ita ce kawai abin da za mu ba muhimmanci, kuma kullum ita muke gani ita ce. Kuma nan za mu ga at-takasur ɗin nan a nan ya zo a dunkule, amma waɗansu ayan sun bayyana mana irin abin da muke ta rigegeniya a kai ɗin. Gashi Allah ya nuna mana zuyina linnas hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Duk wannan Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, al'amari ne na duniya. Kaga wannan asali ne kan irin abubuwan da mutane suke ta mufakhara, suke takama, suke nuna cewa lallai a sai sun yawaita shi. To in muka duba za mu ga wannan abubuwan a asali dan ka nemi irin wannan abubuwan ba abu ne na haramun ba. To amma abin da ba a so ka kauce hanya, ka maida su su ne kawai manufarka gaba ɗaya ma da rayuwar duniya, ka maida cewa kamar Allah maɗaukin sarki ma ya halicce ka ne, ya aiko ka ne, ya wato kana duniyar nan ne kawai dan hidimta wannan abubuwa. Allah ya ce hatta zurtumul maqabir. Na gaya mana az-ziyara a nan ana nufin addafnu, banda mutane da za a yi idan suka koma. Wannan kuma yana nuna mana cewa akwai hayatul barzakh wanda mamar ne, hanya ce ta wucewa, daga nan za a tafi a can gidan lahira. Ya ce kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun, za ku san munan wancan shagalta da duniya da kuka yi. Kuma an maimaita waɗannan jumloli ne dan dai a nuna ma cewa lalle ka kyamaci wancan yawaita duniyar da kuma shishigi da kuma neman ta da yawa. Ba haka ake so ka zama ba, so ake kasance babban fatanka da ƙaunarka shine abin da zaka samu ranar gobe kiyama. Sana Allah maɗaukin sarki ya ƙara faɗakar da su kan abin da suke kutsa na cewa lallai a za ku sani kuma ilimi tabbatacce da zai shiga zukatanku na abin da za ku fuskanta bayan rayuwarku idan kuka shagalta da wannan duniya. Sana Allah maɗaukin sarki ya ƙara rantsuwa akan wannan na cewa lallai za ku ga aljahim, za ku ga wuta da idanuwanku lallai ilalla, wato kaga la tarawunna, sai aka kawo lamul qasam cewa za ku ganta da idanuwanku kuru-kuru. Wannan kuma waɗansu malamai suna fassara wannan da ban Allah maɗaukin sarki in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa sai ya shiga ya wuce. To amma Allah maɗaukin sarki kamar yadda ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. To sannan kuma Allah ya ce summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah maɗaukin sarki zai a tambayi kowa da kowa game da ni'imar da Allah maɗaukin sarki mai. Mali mali, wato yana ganin cewa dukiyarsa dukiyarsa dukiyarsa, sai ake ce masa me wahallaka ya ibn adam min malika illa ma akalta fa afnait. Wannan shine dukiya, abinda ka ci ya kare. Aw labista fa ablait, ko ka sanya ya diddige ya tsufa. Aw tasaddaqta fa amdait, ko kuma kai sadaka, wannan ladan sadaka ya tafi zuwa gare ka. Wannan kuma hadisi ne da Imam Muslim a ya ruwaito shi. Sannan akwai hadisin Abu Huraira shi ma da manzo Allah sai yake cewa Ba wai talauci nake ji muku tsoro ba, amma abin da nake ji muku tsoro shine at-takathur, ko yawaita neman duniya. Sannan ya ce ba wai ina tsoron ku kuskure ba ne, abin da nake jin tsoro shine ku ganganci. A nan akwai mas'ala uku da za mu tsaya akan ta, wacce ita ce mas'ala ilmul yaqin da ainul yaqin da haqqul yaqin. Za mu ba da misali takrib wanda zai kusanto mana da waɗannan ilimi a ƙwaya uku da aka ambata, wanda mataki-mataki ne. Alal misali, yanzu idan muka kawo zuma muka aje, idan na zo na ce ma ilmul yaqin shine in siffanta ma zuma, in ce zuma tana da kaza, wata tana zuwa jaja-jaja, wata fara-fara, wata baka-baka. Ƙarshe idan na ɗauko zuman, kaga wannan shine ilmul yaqin, shine alwasful kamil, a zo a siffanta ma abu ba tare da ka gan shi ba. Idan na zo na ce ma ainul yaqin shine in zo in kama zuman nan aje ta a gabanka, ga ta kana kallon ta, amma kai baka ɗanɗana ka sha ba, ka dai ganta irin wacce na siffanta ma, ko fara ko ja ko ma wace kala. Kaga yanzu ilimin ka ya daɗu sama da wancan, tunda wancan kawai siffanta ma akai, amma wannan na biyun kaga an zo an aje ma ita ka ganta. To sai kuma shi haqqul yaqin din, idan ka ɗauka ka ɗauke ta ka ɗanɗana, to lokacin ka samu haqqul yaqin. To kusan waɗannan matakan na ilimin na ilimi da Allah maɗaukin sarki ya faɗa yana daga cikin abin da zai bayyana mana da su wannan haya, wanda wannan misalin kusan nake ji Ibn al-Qayyim ne a rahmatullahi alaihi ya buga wannan misalin, kuma misali ne da za mu iya fahimta shi kuru-kuru ba tare da wani tarnaki ba. Ina fata mun gane. A game da ni'ima, wanda gaskiya wato yana da kyau mu kula da ni'imomi da Allah maɗaukin sarki ke mana. Tsokaci ne kawai a zan yi, wanda akwai hadisi akan wannan, hadisi mashhuri da mun san shi na manzo Allah sallam da ya fito, yunwa ta fito da shi daga gidansa, ga Abubakar suka haɗu, suka je suka samu wani mutum har ya yanka musu dabba, har suka sha nono suka ƙoshi da shauransu. Manzo Allah ya ce musu: "Summa latus'alunna yawma idhin anin na'im." Wannan ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya musu, ranar gobe kiyama sai Allah maɗaukin sarki ya tabbaye su game da wannan ni'ima. Ibn al-Jauzi ya kama ganganu da yawa kan wannan, har sai da suka kai magana 10 kan me ake nufi da "thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im". To amma a takeice, kusan abin da malamai suke gaya mana a cewa za a tambayi mutum ne game da ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya mai, shin ya gode ko bai gode ba. Ina kama mana wannan saboda tsakani da Allah muna da yawan kuka, abubuwa da yawa za ka ga muna ambata, wallahi bai kai irin wannan kukan da za mu yi ba. Abubuwa daban-daban ga sunan suna faruwa, ka ji in mutum yana lissafo ma waɗansu abubuwan da suka shame, sai ka ɗauka ma Allah bai taɓa mai wata ni'ima ba. Wannan kuma saɓanin manhaji ne na gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya ce: "Summa latus'alunna yawma idhin anin na'im." Idan kana ganin cewa an jarrabe ka da abu kaza da abu kaza, to kuma ka tuno irin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ma ni'ima. Waɗansu daga cikin magabata suna tafiya, ina ce daga ciki in ban manta ba akwai Ibn Wahab, sai ɗalibinsa suka wuce suka ga wani mutum, wannan mutumin a muqad, a'raj, a'ma, duk wata siffa tana kasa Allah maɗaukin sarki ya ɗora akan mutumin nan. Sai a ɗalibin ya ce: "Malam, ka duba ka ga wannan yadda yake, gashi kawai sai wannan gwara ma ya mutu kawai tunda irin wannan rayuwa." Sai lala, a'a, ni'ima ɗaya da Allah maɗaukin sarki zai cire daga wannan mutumin da shikenan kuma rayuwar tasa gaba ɗaya ba za ta yi ba. Ni'imar Allah maɗaukin sarki ya ba shi damar ya sa abinci a bakinsa, ya samu damar fitar da wannan abu, wato ya bayan gidansa. Wannan ni'imar kawai duk ɗan adam ɗin da aka cirewa to fa ya shiga uku. A ce kullum za ka ci abinci amma ba zai samu damar fita ba. To ina ganin idan muna koke-koke kan abubuwa da yawa, mu rinka tuno janibi da yawa na ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya mana, mai godiya akai. A as-sihhatu wal faragh, wannan ni'imar kawai da Allah maɗaukin sarki ya ba mu ta a ce gashi kana da lafiya, bayan kana da lafiya kuma kana da lokacin da za ka yi ayyuka ga sunan barkatai. Wallahi mala waɗansu ba su da wannan. Wani idan ka ce ya rubuta ma alif ba zai iya ba, ba shi da hannun da zai rubuta. Wani idan aka ce ya zo makaranta irin na ba zai iya ba, yana asibiti a kwance. To me yasa ba za mu rinka kwatanta irin wannan ni'imomi da Allah maɗaukin sarki ya mana ba akan waɗannan wasu abubuwa wanda za su rinka samun wani ibtila'i, muna ta kai kukan wane da wane da wane? To shi yasa Irin waɗannan ni'imomi da muke cikin su, ni'ima ta zaman karatu, ni'ima ta kaza, Allah fa zai tambaye mu. Duk yana daga ciki. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah madaukin sarki ya samu dace.